Wanda tun zuwan mu daman da muka sauka a Madina, muka tsara tsari ne da akalla muna za mu sauka 41 ne kafin a koma. Ba alhamdulillah, yau Juma'a mun yi katamanta, an yi addu'o'i, manyan malamai sun yi addu'a. Allah ta'ala ka dukkan addu'o'in da aka yi da kuma amsa dukkan ibadun da aka yi. Allah ta'ala ya biya dukkan bukatu. Allah ta'ala ya kara taimakon gwamnatin jihar Bauchi, taimakon mai girma gwamna, karo mana ci gaban tattalin arziki a jihar Bauchi, ta yadda za a samu dama a samu kuɗi masu yawa wanda zai ba da dama girma gwamna ya ci gaba da ayyuka fiye da yadda shi ma yake tsammani a wannan jiha ta mu. Allah ta'ala ya kara. Sunana Aminu Mai Sule Galami, tsohon mai tallafa gwamnan jihar na musamman kan harkokin addini a gwamna Sanato Bala Abdulkadir Kauran Bauchi. Alhamdulillah, yau Juma'a Allah ta'ala kawo mu mun waye gari lafiya. Haka yasa muka shirya addu'a ta musamman don mu soke Alƙur'ani, mu yi addu'a kamar yadda muka saba, don ya zama mun yi murna da kammala aikin hajjin nan lafiya, kuma cikin ƙoshin lafiya da jama'a jihar Bauchi gaba ɗaya, mahajjatan mu lafiya, ba wanda rasuwa, ba rashin lafiya. Alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki, alhamdulillah. Muna fata Allah ya karɓi ayyukan da kowa yi albarkacin manzo Allah albarkacin. Sannan muna ƙara godiya da shi mai girma gwamnan jihar Bauchi irin nawainiya da kalifi ya ɗauka na alhazan jihar Bauchi wanda ake aikin hajji nan lafiya aka gama lafiya. Da mun zazzaga wasu gidajen alhazai da dama na jihohi wanda ba wanda suka samu gata ko kula yadda mu alhazan jihar Bauchi suka samu. So muna ƙara addu'a wa mai girma gwamna, Allah ta'ala ya saka masa alheri. Kuma muna ci gaba da addu'a kan Allah ta'ala sa wannan sabon gwamnati da zai kafa, ƙoƙarin sa na ga cewa an ci gaba da aiki da taimakon al'umma jihar Bauchi. Allah ta'ala za masa mataimaka na gari za su taimake shi wajen ci gaba da ayyuka a al'ummar jihar Bauchi. Muna kuma ƙara Allah ta'ala ƙara masa lafiya da nisan kwana, ƙara masa hazaƙa da basira, sai zai zama ya kai Bauchi sabuwar Bauchi fiye da sauran jihohin da suka wuce mu insha Allah a cikin wannan ƙarni da muke ciki. Kuma ƙara masa taimako, muna kuma ƙara addu'a sa alhazanmu wanda aka gama aikin nan lafiya, Allah ta'ala sa kowa ya koma gida lafiya, ya samu iyalai lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana taimako, Allah ya saka da alheri.